Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la.
Anya kuwa Zainab, rubutun da na kawo miki kin yi amfani da shi yadda ya dace kuwa?
Wallahi inna ina sha.
Allah ya kyauta. To ga wani nan na karɓo a wurin Malam Saminu. Ɗayan na leda za ki sha da safe da yamma. Ɗayan da ke ciki shi ma ki shafe jikinki da safe da yamma.
To inna.
Zainab, ki yi amfani da shi fa yanda ya dace. Don na san ki da shiririta. Ya kamata ma ki sanar ma mijinki shi ma ya karɓo miki a wani wuri. Tunda ai shi taimako dace ne.
Insha Allah zan gaya mishi.
Zainab, ya kamata ki kwantar da hankalinki. Domin kowane bawa da irin ƙaddaran da Allah ya ɗora masa. Ki haƙuri ki daina wannan kuka. Kin ji?
Wai yanzu dan Allah da gaske kake sweetheart, fita za ka yi ba kai breakfast ɗin nan ba?
Ki yi haƙuri sweetheart, ita kanta fitar yau ba a sa raina zan yi ta ba. So ne a ce na zauna a gida, mu yi ni tare da ni da ke mu zauna mu sha hira. Amma sai dai da yake jira na ake, babu yanda na iya.
To ai shi kenan, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah kuma ya dawo da kai lafiya.
Amin baby ta.
Dan Allah an jima ina so zan ɗan fita idan ka bani dama.
Ina cewa jiya kika je kika gaishe da inna, yau kuma ina za ki je?
Wallahi Anti Zainab ce jiya aka kira ni da daddare aka ce min wai ta yi ɓari.
Subhanallahi, wani ɓarin kuma ta sake yi dai?
Wallahi dai kam.
Idan ku haka ne, gaskiya ya kamata a taya ta da roƙon Allah. Zan yi wa baba magana, akwai wani rubutu da yake yi wa mata masu irin wannan matsala. Idan an yi mata in ta sha, insha Allahu za ta samu sauƙi kuma za ta daina.
To ai shi kenan. Allah ya taimaka.
Amin. Ta yi? Ta yi dai ko? To shi kenan ni zan tafi. Idan kin je ki isan min da saƙon jaji na a wajenta, ki ce in mata sannu.
Za ta jin Allah ya yarda.
Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Nadia, ya dai?
Ba komai.
Na ga tun safiya you are not just yourself. Me ke damunki?
Kawai kaina ne yake ɗan ciwo da jiki.
That should be the case. Bara in kira Dr. Saudat.
No, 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 zai daina. Zai daina a hankali.
Are you sure? Amma babu zafin jiki ko?
Mama ta zo ɗazu, ta kawo min rubutu.
Amma shine baki sanar da ni ba in da wuri in samu mu gaisa da ita?
Magani kawai ta kawo min, ba fa ma tafi minti 30 ba kuma ta tafi.
Da fatan da tana cikin ƙoshin lafiya ko?
Alhamdulillah, ta zo ta sanar da ni ne. Wannan matsalar ɓarin da take faruwa da ni bai fi matsalar mutanen ɓoye ba ne, shi ne har ta zo ta kawo min rubutu.
Idan kuwa haka ne, insha Allah idan na je gida zan biya ta gurin Malam Zailani ya ba da nashi gudunmawar. Insha Allah zan anso miki rubutu ki dinga sha. Ki kwantar da hankali kin ji?
Allah ya sa.
Ki kwantar da hankalinki Hajiya Baraka, ba wani abu ne yake damun Nadiya ba. Laulayin ciki ne kuma insha Allah very soon za ta samu sauƙi.
Doctor, kwata-kwata hankali na ba a kwance yake ba. Don na san ciki da tsarface-tsarfacensa. Yanzu dan Allah dan Annabi, how can Nadia overcome this?
Hajiya Baraka, alhamdulillah. Nadiya ba ta da laulayi. Kin ga yanzu cikin Nadiya yana 5 months, amma na har yanzu ba ta da irin laulaye-laulaye nan da ake yi.
To, Allah ya sauke ta lafiya.
Amin, amma na kuma ya dace a ce ta fara zuwa awo don a dinga duba lafiyanta da kuma lafiyan bebin da ke cikinta akai-akai.
Alright, to shikenan ba matsala. Idan doctor ya dawo zan gaya masa, in ya so sai mu zo office ɗin naki.
Ok, to ni bari in tafi.
Thank you.
Hello Junior, aka yi?
Aliyu, ya aiki?
Alhamdulillah.
Eh, dama ina so na faɗa ma Nadiya ba ta jin daɗi sosai.
Subhanallah. To shikenan, ga nan zuwa yanzu.
To shikenan, sai ka zo.
Zainab, lafiya kuwa?
Cikina ne yake mun ciwo.
Ciki kuma? Kinga. Tashi maza maza mu koma asibiti kar a sake samun wata matsalar daban.
Ba sai mun je asibiti ba. Yana mun hakan lokaci zuwa lokaci.
Sannu. Nadiya. Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Hajiya, yaushe jikin ta tsananta haka? Junior, ni zan wuce. Insha Allahu, da daddare zan dawo in ƙara duba ta.
Ok, to ba matsala. Ba damuwa.
Okay. Hajiya, zan wuce. Sai an jima. Nadiya, Allah ya ƙara miki sauƙi. Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya. Na gode sosai Junior da irin kulawa da kake yi wa Nadiya, wanda ni ya kamata a ce in yi su ko kuma in ce ina yin su, amma aka hana ni.
Ba komai, ai ba wani abun a gode min ba ne, saboda ita ma Nadiyar ai 'yar uwata ce, kuma hakkina ne ne mata duk wannan abubuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Ni zan wuce.
Ba matsala.
Junior, wai me ke damun ka ne?
Anti, me kuma ya faru?
Kai ka kira Aliyu ka ce masa Nadiya ba ta da lafiya?
Eh, ni na kira shi na gaya masa daren jiya.
How would you do that?
Saboda na ga shi mijinta ne, kuma ya kamata a ce ya san matarsa ba ta da lafiya.
Junior, shut up. Ai da ya damu da ita, bai kamata a kira shi ba. Shi da kansa zai rinka zuwa yana duba ta akai-akai, tunda ai ya san lalura ce da ita, ya san ciki ne a jikinta.
Haba mom.
Ke kuma ba dama a yi wa Junior faɗa. Sai kin mom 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 mom. Wallahi ki bar ganin baki da lafiya, ke ma ranki sai ya ɓaci yanzun nan.
Inna.
Na'am.
Dama na zo in faɗa miki ne shekaran jiya Zainab ta sake yin ɓari.
To, Allah ya ba da lafiya.
Shi ya sake gajiya ma ban bullo ba.
Gaskiya wannan yarinya ta haɗu da jarabawa.
Wallahi ko inna.
To yanzu tana gida ne ko tana asibiti?
An sallame daga asibiti, yanzu tana gida. Sai dai kuma tana fama da matsakaicin ciwon ciki.
Allah ya ba da lafiya. Gaskiya ya kamata a yi ƙoƙari a neman mata magani. Saboda ina ganin wannan larura ta kamar ta wanda shafa aljanu ne. Ka san sukan sa irin wannan yana faruwa.
Ni kaina na yi tunanin haka. Amma insha Allahu daga nan idan na tafi zan garzaya gidan Malam Zailani in sanar masa.
Eh to hakan ma yayi kyau. Allah ya taimaka, gara ka je ka sanar masa.
Amin inna. Kuma Nadiya ma bata da lafiya.
To.
Dan daga duba ta na taho gurinki.
To, ikon Allah. Ita kuma? Ai su wa'annan mutanen ne ma. Wallahi ka rasa ma gabansu da bayansu, inda suka dosa ma mutum ya rasa. Ni ba san inda ka kwakulo mana irin wayannan mutanen ba wallahi.
Ai inna na manta ban faɗa miki ba. Ai yanzu sun amince, ita kanta Nadiya ta amince akan za ta haifi abin da yake cikinta.
Yan banza kenan.
Ni kuma na janye ƙararsu da na kai a kotu.
Yan banza kenan. Wa ya gaya musu barna gabas take? Kai wayannan mutane. A'a, mutane kwata-kwata ba sa son zaman lafiya. Yadda ka san shedanu haka mutanen nan suke. Ha, ani ba taba ganin irin wayannan mutanen ba wallahi. Tunda nake a rayuwata sai akan kaɗan lada da ka auro 'yarsu.
Wallahi ko inna. Dan yanzu haka ma magana da nake gaya miki, sun kafe akan 'yarsu ba za ta dawo gidana ba, sai dai ta ci gaba da zama a gida can gidansu inna. Ni kuma gaskiya na gaya masa cewa muddin suka kafe akan haka to sai dai na haƙura da auren Nadiya inna.
To. To, Ɗanladi, idan hakan shine mafi alkhairi, to sai in ce Allah ya tabbatar da hakan gara haka. Dan shi wannan zaman naku gaba ki ɗaya ma an rasa ma gane ma ina ya dosa wallahi. Kwata-kwata bai da wani amfani wallahi.
Inna, maganar na Madina da kika mun, na yi dogon nazari a kai kuma na amince.
Ka amince Ɗanladi?
Ƙwarai kuwa na amince.
Kai, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kai amma Allah ya maka albarka Ɗanladi. Wato Ɗanladi tun da kake baka taɓa faranta min rai irin so biyun nan ba. To Ubangiji Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan al'amari. Idan an yi abin nan kuma Allah ya tabbatar da shi, Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ta gari mai amfani kuma mai albarka.
Amin inna, amin. Inna, kin ce abu guda biyu. Wanne da wanne kenan abu guda biyun nan wanda suka saki farin ciki?
Ɗanladi kenan. Da maganar gida da ka saya mana. Sannan kuma sai wannan maganar da ka amince da ita a yau ɗin nan. Ɗanladi, ina alfahari da kai. Allah ya maka albarka.
Amin inna, amin. Kuma ni ma inna, na ji ina cikin farin ciki yanzu haka da na ga na saki farin ciki.
Alhamdulillahi. Yanzu abin da nake so da kai Ɗanladi, ka yi ƙoƙari ka samu kanta tukunna. Ka je ka zanta kai da ita ku fahimci juna, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa to. Ka fahimce ta, ita ma ta fahimce ka. Abin da ya kamata a yi kenan.
To inna.
Eh.
Insha Allahu za a yi.
Idan kuka yi haka ne na fi kowa farin ciki.
Alhikima cibiya ce da take ba da ingantattun magunguna daga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, ta inganta su su zama magunguna daidai da zamani domin warkar da cututtukan al'umma.
Bangaren matsalolin 'yan uwana mata, cibiyar Alhikima ta yi tanadi na musamman wajen cututtukan da ke damun mu mata.
Domin cibiyar ba da magungunan gargajiya ta Alhikima ta tanadi magunguna na musamman domin iyayenmu mata. Haka kuma muna da magunguna na maza, iyayenmu maza, akan kowace irin larura da izinin Allah. Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a babban birnin Maiduguri muna nan a Gomari Airport Junction kusa da ofis na DSTV.
A cikin garin Damaturu, cibiyar Alhikima tana da ofis ɗinta a Nainawa Bypass kan titin Ali Marami.
Wannan kuma cibiya mai albarka tana da manya-manyan ofisoshinta har guda 13 a tarayyar Najeriya. Idan ka tuntuɓi wannan lambar waya za ka ji inda ofisoshinmu suke a Najeriya, kai har ma da jamhuriyar Nijar, musamman birnin Yamai, birnin Maradi, birnin Tawa, birnin Zandar. Kuma duk inda aka ce ma ga Alhikima ya zo, in ba ni ka gani ba mayaudara ne. Kar ka karɓi magani a hannun 'yan talla da sunan Alhikima. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Hikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya guda za ya tantance nasu ne.
Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa. Duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya naga wannan amarya tana tafi shi ne.
Ai wallahi yayi, in gaya maka. Wai kasuwa suka je ita da ƙawayenta suna neman ankon bikin nan, suka dinga bin shago-shago amma ba su samu wanda ya musu ba. Da ƙyar fa suka samu a wani shago guda ɗaya, shi ma kuma ƙalilan ne bayi da yawa. Shi yasa take ta wannan fushin.
In dai wannan ne, ta kwantar da hankalinta. Aisha Laila za ta yi muku maganin wannan abu. Ok, bismillah, yi magana da ita.
Hello?
Muna sai da Cotonou wrappers.
To.
Akwai Cigambi, Cigambi Gold, Zara, Roseberry da sauransu.
Eh. Eh. Eh, to ba damuwa. Na gode. Gashi yaya. Shi yasa wallahi nake alfahari da kai.
Aha, ai duk launin leshi da atamfa da wasu irin kayayyaki na mata da kuke buƙata, ku nemi Shalele kawai. Kun ga da lefe suna haɗa wa mutum kayan lefe ya kai gidan da yake so ya aure.
In dai haka ne kuwa, Shalele ta ciri tuta.
Shalele, kallon lesukansu kaɗai kan sanya nishaɗin zuciya. In dai kika mallaki nambar Shalele, ai duk wasu latest kayayyaki na Lagos sai dai ke ma ki ba da sarinsu. Shalele, kwastomominmu ku ne Shalele.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ina? Ina wunin ku?
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Yawwa.
Ya jikin?
Ya jikin?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Zainab, ba ki gane mu ba ne?
A haba inna, na gane ku mana.
Da yake ma bai dawo ba, sai ɗan zuwa anjima.
Eh, daman na san baya nan. Tunda kafin ya fita sai da ya biya ta gidana ya yi min sallama sannan ya tafi kasuwa.
Allah sarki.
Daman mun zo ne mu duba ki.
Ya na gode sosai.
Shikenan, mu za mu tafi.
Har za ku tafi?
Eh, daman mun zo ne mu duba.
To Allah ya kiyaye hanya.
Amma gaskiya ba ta cin abinci ko?
Wallahi doctor, kwata-kwata ba ta son ta ci abinci. When it comes to food, kwata-kwata yarinyar nan ba ta son ta ci abinci. Kin san da can ma ba wani abincin bai wani dame ta ba.
To gaskiya ya kamata a dinga matsa mata tana cin abinci. Zan rubuta mata magungunan da za su sa ta cin abinci. Sannan kuma Allah ya taimaka ma rashin lafiyan bai taɓa ɗan cikinta ba. Yunwa ne yasa jikinta ya weak sosai.
To dakta, in dai haka ne, da Allah ya kamata lalle yanzu a je a nemo magungunan nan ma a bata. Ke kuma da Allah da Annabi, because you know ni ban cika son ganin baby a cikin wannan halin ba. Wallahi duk sai ta bi ta tayar min da hankali. Ke kuma da Allah da Annabi, idan an kawo maganin nan, you make sure ta sha maganin nan kuma ta ci abinci. Baby na, kina ji ko? Da Allah ke kuma in ta sha maganin nan, lalle lalle dan Allah a sata a gaba. My baby, ki sha magani ki dinga cin abinci. Ba na son ki dinga tayar min da hankali.
Please dan Allah ka kawo da sauri saboda ana so a fara amfani da su yanzu.
Kana da cash ne ko ATM din yana hannunka?
Eh, ATM na hannuna.
All right. Baby, how are you?
Fatsima.
Na'am.
Fatsima.
Na'am.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya ɗan Ladi bai yi dacen mata ba. Ke ki duba ki ga yarinya yadda take kallon mu a tsaitsaye ido a tsakar ka, sai ka ce ta ga baki. Surukarki ce fa, ɗanki take aure fa.
Maimuna kenan. Ai shi kuma ƙaddarar ɗan Ladi kenan ta mata. Ba shi da wata ƙaddarar da ta wuce matansa. Dan ma baki san uwar gidan ba. Wallahi gara kowa da ita.
Kamar yaya?
Ai gara kowa da ita. Mai kirkin ita ce dai Umma Salama. To, kafin mu fito na so mu yi wata magana da ke. Su kuma mu samu mun yi ba har muka riga muka fito.
To ina fata dai ba wata matsala ce ta sake kunno kai tsakaninki da malam ba. Dan wallahi ni na gaji da ji, Fatsima.
Maimuna kenan, ko ɗaya ba haka ba ne ba. Maimuna, kina ganin babu laifi idan ɗan Ladi ya nemi auren Madina?
To laifin me? Me laifi a cikin wannan magana? Wallahi na ji daɗin maganar nan sosai. Haba Fatsima, me zai hana ta amince? Ɗan Ladi fa mutumin kirki ne, kuma jininta ne in kin duba. Ni ba na tunanin za ta ƙi amincewa.
A gaskiya, na gaya ɗan Ladi ya je ya nemi aurenta, domin zaman da take yi a haka gaskiya ba daidai ba ne ba. Kuma sannan shi kansa gashi ya kasa samun natsuwa a gidansa. Amma a gaskiya ba na son a yi mata karan tsaye. Na gaya wa ɗan Ladi ya je ya nemi aurenta. Idan ta amince, to fa lillahi alhamdu.
Kar ki damu, in dai wannan magana ce, ni na tabbatar in Allah ya yarda za ma ta amince kuma za a yi ta insha Allah.
To Ubangiji Allah isa.
Amin.
Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin. Fatsima.
Na'am.
Ya kamata mu bar gidan nan dan ni yarinyar nan wallahi na tsorata da ita. Wallahi na tsorata da wannan tsigigiyar yarinyar, gara mu tafi.
To, mu tafi.
Yawwa.
Yaya daman kai ne ka zo nema na?
Madina kenan. Ni ne na zo neman ki. Laifi ne dan na zo neman ki?
Ba laifi ba ne, amma gani ne sai ka ci wani baƙo za ka tsaya daga waje?
Akwai magana da na zo mu tattauna ne. Shi yasa ga na tsaya daga waje ban shiga ciki ba. Madina, na zo miki da wata magana mai nauyi wacce ni kaina ban san da wani ido zan kalle kin faɗa miki ita ba.
To yaya, ina jin ka.
Madina, na san baki gama warkewa daga raɗaɗin rasuwar mijinki da kika yi ba. Sannan ni ma ban gama warkewa daga raɗaɗin rashin matata da na yi ba. Amma hakan ba yana nufin ba za mu ci gaba da rayuwa ba ne. Musamman ma ke da kike da ƙuruciya har yanzu. Madina, a raina na ji ina son ki. Sannan kuma na ji ina son aure ki. Amma kuma ban san me ra'ayinki a kai ba. Shin za ki iya zama da ni a matsayin mijinki?
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu, to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.